Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama da fatan alheri, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo wanda insha Allahu zai ilmantar, zai faɗakar da mutane. Za a ji daɗin wannan bidiyo saboda yana da matuƙar amfani sosai a gare ku. Wannan bidiyo ba kowane bidiyo bane ba face yadda mutum zai buɗe Gmail account a kan wayarsa. Sanin kanku ne cewa ba kowa ne ya iya buɗe Gmail ba. Yawancin mutane ma suna sai dai su je cafe a buɗe musu, har ma mutum ya biya fee charge aƙalla 500. To ana iya buɗe wannan abu a waya. Yawanci yanzu an waye, kusan duk wani aiki da kwamfuta za ta yi, waya ita ma za ta iya yi. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku yadda mutum zai buɗe Gmail ɗinsa a kan wayarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda bai danna alamar subscribe ba, ya daure ya danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye zan nuna muku yadda za ku yi wato wannan aiki ba tare da samun wata matsala ba. Ka buɗe wa Gmail ɗinka ka dinga aiki da shi kamar a irin su YouTube ko Play Store ko sauran application. Ko da downloading mutum ya je, in ba shi da Gmail abun ba zai yiwu ba. Kai tsaye za mu fara aiki. Zan danna domin in je in amfani da application ɗin. Zan yi amfani da application ɗin Gmail. Zan danna shi kamar haka, in jira shi ya buɗe. Yawwa, da zarar ya buɗe, kamar yadda kuke gani, ga account ɗin da ke kai nan, ga ragowar da wanda suke kai nan ƙasa, ga alamar plus, wato add account. To kai tsaye nan zan danna. To gashi nan suna ban zaɓi, ko na Google ko kuma na Outlook, Hotmail and Live, ko na Yahoo, ko na Exchange and Office 365 ko others. To kai tsaye ni wato ba su nake so ba, na Google nake so. Don haka kawai zan yi wato clicking akan Google. Yadda na yi, za ku ga yana cikin info. Zan jira shi domin ya yi wannan wato wannan checking info. Zan jira shi domin ya ƙarasa domin mu ci gaba. Dole sai an yi haƙuri saboda yanayi na network. Yauwa, kamar yadda kuke gani ya buɗe. Nan gurin ga inda aka sa email. To in kana da shi, shi ne aka saka. To mu muna so mu create ne. Kai tsaye kawai sai in danna create account, ba sai na shiga sa Gmail ba. Zan buɗe sabo ne, zan sa kuma for myself, zan buɗe wa kaina da kaina ne. Zan jira shi ya buɗe. Kai tsaye bayan ya buɗe, nan gurin ga first name, ga last name. Kai tsaye zan sa sunana. Bara in sa sunana. Yawwa, sai last name. Kamar yadda kuke gani na sa last name. Kawai zan danna next. Bayan na danna next, zai nuno min inda zan sa wato date of birth, ga month, ga day, ga year. To kai tsaye zan ciccike su gabaki ɗayansu. Kamar yadda zan fara wato cike month, October. Nan sai in sa days, ba in sa 28.
Nan year, bara in sa 2002, sai in danna next, sannan zaɓi email ɗin, sannan danna next zuwa feji na gaba. Wato kai tsaye nan zan zaɓi yadda nake so sunan Gmail ɗin nawa ya kasance. Bara in rubuta yadda nake so ya kasance. Misali, Taki Abdallah, sai in danna wato next. Kamar yadda kuke gani, sun anshi wannan suna. Idan ka sa sunan da ba su ansa ba, dole sai ka ta maimaitawa, amma na sa sun ansa. To nan zan yi skipping ɗin password saboda ba zan nuna password ɗina ba. Na riga na yi skipping, na sa password ɗina. Dama already guda takwas ake sa ko sama da haka. Yanzu kawai zan yi clicking a next. Yawwa, nan gurin zan sa phone number ta wadda za a buɗe Gmail ɗin a kanta domin receiving ɗin wato verifying code. Na riga na sa lamba, yanzu kawai zan tafi next ne, next page. Yawwa, yanzu nan zan jira wato a turo da code domin a verify. Already code ɗin ta riga da ta zo, 554606. Ok, sun riga ma sun wuce direct. Yanzu ga yadda kuke gani, gashi na Abdullahi Adam, wato takiabdallah@gmail.com, ga lambar waya nan. To kawai abin da zan yi, kawai zan danna next ne domin na riga da na gama buɗe wato wannan Gmail account. Wannan danna next. To kawai nan wannan bayanan duk na san ba su gagara ba. In ka ga za ka karanta, sai ka karanta, amma ni dai ba sai na karanta wannan jawabai ba domin na san cewa ba za su gagara ba. Wannan dokoki ne da kusan ma an san su. Kawai kai tsaye kawai zan tafi wato agree domin zuwa feji na gaba. Nan jira shi ya buɗe. Yawwa, kamar yadda kuke gani ya fito da ni. Wannan shine alama ta nuna cewa wannan Gmail ya buɗu successfully ba tare da wata matsala ba. Yanzu bara mu je mu duba in gani ko yaya ake ciki. Yawwa, bara in duba in gani ko ya zo kan nan. An duba jerin Gmail ɗina. Ok, ya kamata in yi wato minimizing saboda in yi restart ɗin application ɗin domin ya bani allowed na ga wato shi wancan Gmail ɗin da muka buɗe yanzu. Yawwa, zan je in shiga wato shi Gmail ɗin. Yawwa, bara in yo ƙasa. Yawwa, gashi nan. Tsaye zan yi wato clicking a kansa. Na yi clicking a kansa. Yanzu zan je in duba in gani wannan wato Gmail da muka buɗe yayi ko bai yi ba. Bara in danna. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan a can ƙarshe, shine na ƙarshe. Wannan shi yake nuna alamar wannan Gmail ya buɗu. Ina fata wannan bidiyo kun ji daɗin sa, kun yi nishaɗi da wannan bidiyo, sannan kun ilmantu da wannan bidiyo. Sannan muna fata wanda bai danna alamar subscribe ba ya daure ya danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode da wato bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Technical Gaming TV. Tashi lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Bisalam wa assalam.